Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi duba ne akan wani hadisi wanda ya zo daga Imam Rida alaihi salam. Imam Rida alaihi salam yana cewa duk wanda ya samu wani ɗan uwa a tafarkin Allah, to kamar ya sami gida a cikin aljanna ne. Abinda wannan hadisi yake so ya nuna mana a nan shine, idan mutum ya samu ɗan uwa a tafarkin addini kenan, ko kuma ya samu ɗan uwa wanda suka haɗu a wurin sha'anin addini, ta iya yiwuwa majalisi ne ko wani duk dai inda ake dai taron addini, mutum ya samu ɗan uwa wanda har suka ƙulla abota, to kamar ma ya samu gida a aljanna ne. Sannan kuma ya kamata a ce in mutum ma zai samu ɗan uwan, ya zama mutum ne wanda ya san me yake yi, sannan kuma wanda zai riƙa nuna mishi hanya wurin bautawa Allah Subhanahu wa ta'ala. Insha Allah iya abin da zan iya kawowa kenan. Sannan kar ku manta ku biyo ni domin jin me nake tafe da shi a wani shirin namu. Sannan kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye na da ma wasu sauran shirye-shirye wanda muke gabatarwa masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da wa'azantarwa a cikin wannan tasha namu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.